Abubuwa guda biyu suke riƙe gidan aure. Dole sai an samu mawaddatan, an samu soyayya. Don shi Musulunci ya hana auren dole. Ya ce waja'ala bainakum mawaddatan. Don haka duk wanda ya wa ɗiya tai auren dole ya saba ma wannan aya. Allah ya ce ma maza, fankihu ma taba lakum minan nisa'i. Sai abin da kake so zaka aure, abin da kake so, ma taba lakum, abin da ya muku daɗi wanda kuke so. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata mata aka yi mata auren dole, ya dawo ya ce kina da inci, in ki ga dama a walwale auren. Duk domin a nuna cewa mutum ba a auren dole. Shine waja'ala bainakum mawaddatan. Allah ya sanya soyayya, wa rahma, kuma Allah ya sanya tausayi. Wasu malamai suka ce wa'annan abubuwan guda biyu suka riƙe gida. Ya kasance tana son ka, kana son ta, sannan ya kasance kuma kowane ku akwai hankali, akwai maturity, akwai fahimta, shine rahma, shine tausayi. Akwai fahimta cewa ana zaman aure domin wasu abubuwa, ba domin mawaddatan ba ɗai. Don shi wasu malamai suka ce da mawaddatan da rahmatan ba lokaci ɗaya suke zuwa gidan aure ba. Akwai lokacin da gidan aure mawaddatan ke zuwa, akwai lokacin da kuma rahmatan ke zuwa. Yau mafi yawan ƙananan yara da ake tawa aure, wanda miji bai kai 30 ba, mata ba ta kai 30 ba, abin da ke kwance musu aure shine an shiga gidan aure akwai mawaddatan, amma ba a fahimci akwai rahma ba, akwai tausayi. Akwai lokacin da mawaddatan soyayya ake, akwai lokacin da rahama. Malamai suka ce wani lokaci ne ake mawaddatan, wani lokaci ne ake soyayya a gidan aure? Suka ce kafin ya aure ta da kuma bayan an yi aure ana sabon aure. Kafin ya aure ta, idan zai je inda take, sai ya yi wanka, ya sa an wanke mai takalmi. In ya diba ya ga hula ta ba ta yi ba, ya ari ta aboki ne ya tahi. Sai ya kai bakin gidansu ya feffesa turare cikin mota kafin ya fito. Wani da yake ban labari ya ce wani da ya tafi cikin irin zauren nan ne, ya ce sai ya tafi da irin kwalban nan ta turare mai kanshi, sai ya yayyafa ta kafin yarinyar ta hito. Ya ce bayan ya tafi sai babanta ya ce, "Wani irin ƙanshin turare ne yau kwana uku turaren nan bawan Allah yana ƙanshi?" Ya ce wasu na ban musu shi can cikin zaure ba, yana ce yana ta ƙanshi. To duk me yasa yayi wannan? Duk don ya burge ta ne. Shi kuma kafin ya zo ta yi lalle, ta shafa hoda, ta shafa na shafawa, ta bursuna na bursunawa, duk ta yi komai kamar mai tsafta. Sai an kawo ta bayan wata guda, wata 3, ya ga duk gida ne ya kaca kaca, amma duk ta yi wannan pretending, ta yi lalle, ta yi komai da komai. Wata cikin waɗanda nake mentoring ta ce aka samu mata miji zai zo wajenta, sai da ta shirya zai zo, sai ce wallahi bai samun zuwa. Sai ta bugo min waya tana kuka, "Uncle Jabir, lallen 3000 ne yi." Kaga duk me? Duk saboda ta ja hankali ne wai. Lokacin mawaddatan kenan, lokacin da kowa bai yadda ba. In an kawo ta gidan aure, lokacin ta yi shiru kamar ba ta magana, ta fi kowa surutu, ta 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 ta. Amma saboda lokacin farko farko ne, tana pretending domin a ga ta ƙwarai ce, to lokacin mawaddata. Amma wannan yana dawama? Wannan baya dawama. Sai an kai lokacin da duk pretending ɗin nan ya ƙare. 1 na dare su biyu ɗaya suna cikin ɗaki su ji wari, ita ta san ba ita ta ba. Ya samu matsala. Ya kai cewa an fara fita kunyar kowa. To wannan lokacin babu mawaddata, sai me? Sai rahma, sai tausayi. Sai ka gane cewa akwai wani abu da ke sa a riƙe aure, ba wai kawai mawaddatan ba. Akwai lokacin da ba magana hoda aka yi ba, kila wadda in ta tashi da bacci, duk miyan bacci su ɓata mata huska ne zai ganta. Kila shi mai wani minshari ne ha ciki, ba magana pretending ya sa turare ba ne. Duk za a kai wannan lokaci. Don shi aka ruwaitowa wani ya zo inda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kawo ƙaran mata tai. "Mi mata ka ta yi maka?" Ya ce ta ce ba ta so na. Sai ya ce je ka zo da ita. Aka zo da ita. "Ke ki ce ba ki son mijinki?" Ta ce shi ya ce in gaya mai tsakani da Allah ina so ne, sai ni gani kuma ba ni so ne yadda nake so ne daga farko, sai ni gaya mai. Sai Sayyidina Umar ya ce amma kai wawa kake. Atazunnu anna kullal buyuti buniyat alal mawadda? Kai kayi tsammanin kowane gida akan soyayya ake zaune? Yanzu in ƙarfe 1 na dare ta yi, ƙarfe 2 na dare ta yi, ka bi cikin Sokoto da nan Arkilla, ka wuce ka je wajen Locust, ka wuce ka je wajen Mabera, ka zagayo, duk za ka ga kowane gida an rufe, duk soyayya ce ake yi? A'a, wani yana nan yana Allah Allah safiya ta ya fito daga gida kawai, matar ta dame shi. Wani yana zaune da ita saboda iyayenta ne, wata tana zaune da shi saboda iyaye ne ne, wani yana zaune da ita saboda yara ne ne, ina yara ne zai je, wata tana zaune gidan saboda yaranta ne. To fahimta haka shine fahimta, shine maturity. Ba fahimtar da na ga ya rage so na shi kenan babu ba, domin duk abin da yasa yake son ita mawaddatan ba ta tabbata. Shi so irin wannan, abin da ke tabbatar da so ganin abu mai kyawu.
Don shi Ibn al-Qayyim ya ce duk abin da ke sa a yi aure, a yi soyayya tsakanin mace da namiji, duk abubuwa guda uku ne. Na farko shine kyau. Akwai kyau. Ba abin da ke sa ba tsakanin namiji duk soyayya da ka gani, ya ce abu uku ne. Na farko kyau, abin da yake da kyawu kowa so ne ya kai. Don shi inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Don shi kowa yake son Allah, saboda Allah yana da kyau da yake kammalallen kyau da kowa yana so ne. Na biyu kuma ganin kyau. Akwai wanda kake ganin na da kyau, kamar yadda Bature yake cewa beauty is in the eyes of beholder. Akwai kyan da kai kake ganin wani yana da kyau, wata mace da kake ganin tana da kyau, wani ko ga kafa aka ɗaura mai ta bai son ta. Wannan shine kyau da kake gani kai, shine ake cewa is in the eyes of beholder. Wani kyau kowa ya san yana da kyau, kowa ya san kuɗi suna da kyau, kowa ya san zinari suna da kyau. So amma akwai wani abu da zai ce ni ba irin wannan keke nake so irin wannan, ni ba irin wannan mashin nake so irin wannan, in ba irin wannan, saboda keken da mashin din da mota duk suka kyan kuɗi ba. Shi yasa su kuɗi kowa ke son su, amma wannan kowa ke zaɓa irin wanda yake so. So abu na biyu kenan. Abu na uku, mu'amala ta ƙwarai. Wanda ka yi mu'amala da shi, ka ga halayen shi na ƙwarai, to zaka ji kana son shi, ko da baya da kyau ta siffa ta zahiri, aka ji saboda mu'amalar shi ta ƙwarai. Ibn al-Qayyim cikin Rawdatul Muhibbin ya ce wa'annan suke sa a yi kyau. To me yasa in ka aure mata mawaddatan ba ta tabbata sai dai rahama? Don mafi yawa ka aure ta don kana ganin kyauta, kana ganin yarintarta, kana ganin kaza da kaza da kaza. Duk abin da kake gani da ita yau da gobe tafiya zai yi. Ku kiyaye wannan ka'ida. Qur'ani ya faɗe ta a cikin Suratul Kahfi, ƙarshen Suratul Kahfi. Sai Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Wa'inda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, kanat lahum jannatul firdausi, zai kasance gare su akwai jannatul firdausi, aljannar firdausi, shi ta za a ba su a matsayin masauki. Sai Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama a ciki. To an samu matsala, domin in za a dawwama a ciki, duk abin da ka dawwama ciki matsala ake samu. Sai Allah ya ce la yabghuna anha hiwala. Sai ya canza maka, ya ce ba irin dawwamar duniya ba ce ita wannan. La yabghuna anha hiwala, ba su neman juyi. Yanzu in mutum ya shekara 8 yana gwamna, sai kaga ya buga poster shugaban kasa, yabgi anha hiwala. In mutum ya sanata shekara 8, sai kaga ya buga poster gwamna, yabgi anhu hiwala. In kaga mutum ya sai mota ana kallon ta, wani ni gani a Facebook ya sa yana kallon mota, ya ce in sai sabon mota ke da ƙarfe 2 na dare, in mutum sai sabon mota da ƙarfe 2 sai ya taso ya diga ya da waya yana kallon mota tana cikin jiki ne. Bayan shekara 2, shekara 3 yana son ya canza wata. In mutum ya yi kayan anganci ya sa yana Allah Allah, wata nan sai kaga yana shahi takalmi ne da ita, yabgi anhu hiwala. To sai Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha. Sai ya ce la yabghuna anha hiwala. In wani gida ne aka yayi shekara 20 da suka wuce, yanzu an hito da wani sabo da ya yi shi. In mota ce yau aka baka Maybach 2020, aka baka 2022, bayan shekara 30 in ta wuce sai a ce kaga irin motocin da haka yin su aka yi. Saboda me? Saboda kowa yana so. To shine mawaddatan zai tafi, ita matar ita ma wannan kyawun nata za ya tafi. Duk abin da ya tsaya sai ya faɗi, duk abin da ya yi kyau sai ya yi muni, duk abin da ya yi to tas-tas sai ya yi tamuka, sai ya tafi. To sai ka gane akwai rahama, akwai tausayi wanda zai sa ka riƙe ta da tausayi, ka yi haƙuri da ita da tausayi. Duk halin ƙwarin da kike gani nashi, duk kyawun shi da kike gani, duk mutuncin shi da ake gani, zo mu zauna, zo mu saba. Don shi duk wanda ya fahimci haka sai ya zauna zama aure lafiya lau. Babu wanda mata ta yi ba ta ɓata mai rai, babu wanda mijinta baya ɓata mata rai. Duk wanda ya zo ya ce maka ni ina da mata tun sadda muke ba taɓa ɓata min rai ba, ba taɓa zaune muke lafiya ƙalau, yayi ta yabo yana gamawa sai ka ce ayi salati, ayi salati, ka yi addu'a ka ce kada Allah ya bani irin matarka. In dai ba ta taɓa ɓata ma rai babu ta. Nana Aisha tana ɓata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna samun saɓani, amma kuma sai ya sake ta kawai shikenan ta tafi. Nana Hafsa tana ɓata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai ya sake ta tafi. A'a, in an yi zama tare to za a samu saɓani, amma me ke sa gidan aure ya ɗaure? Waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah yana sanya soyayya tsakaninku, in tattafi akwai rahama, akwai tausayi. Ita saboda wautarta da yana ba ta kyauta a gidansu, yanzu kuma ya babbata. Da waya ta naira 28 ne ciki, MTN sun fara ce mai 1 minute remaining, amma haka zai je ya sa katin 5,000 ya mata transfer. Sai ya waye, sai kan kamar wanda ya mata transfer katin 5,000 sai aza 50,000 a cikin waya ta ko ƙarya ne, naira 28 ne, naira 15 ne. Shi zai wa aboki ne please call me, amma ke ya tura miki katin 5,000. In ki zo sai ki tsammani haka zai dinga yi miki. Wata ran zaki ɗauki waya ta, zaki kira mamaki ya ƙwace waya ta, ya ce zaki zo ki ƙare mai credit. To haka yake. Wani da ya Ta ce mai, ya aka yi sadda ina gidanmu da kana bani kyauta da yawa, yanzu kuma ka babbani? Ya ce, kin taba ganin bayan an ci zaɓe an koma kamfe? Ai kin ga ana kamfe kamfe haka za a dinga tafiya, sai a dinga tafiya nan gida nan gida, eh, mu ne na ku za kaza kaza kaza. Wani cikin keke napep, wani wajen mai kosai, wani wajen mai kitso yana mata kitso, wani gidan talakawa yana ce mai 'yan sanda ku bari su iso, da an ci kuma baka koma gani ne. To shi ya ce mata haka. Wani kuma ya ce mai, za su da ina gidanmu kana ta bani kyauta, kana bani, yanzu ka daina bani. Ya ce, kin taba ganin bayan an kamo kifi an bashi tana? In ana so a kamo kifi sai a sa tana cikin mama, ya ce bismillah bismillah, in ya zo ya shigo, in an sa wata tana sai da a miƙa ma wani, wannan kamar ba a san da shi ba. To wadda bata fahimci mawaddatan wa rahama ba, sai ta yi tsammani gwargwado da yake zuwa gidansu yana bata yana saye kowa, haka zai ci gaba da saye kowa. Ya riga ya saye kowa, yaushe aka kawo miki shi da kowa? Da aka sai ki haƙuri rahama, yanzu sai a ji tausayin juna. Mawaddatan expiring date gare ta, tafiya take yi, kamar yadda ke ma kyawun ki expiring date gare shi, kamar yadda kalmomi masu kyau ke ma da ke gaya mai expiring date gare shi. Za a zo ya yi haƙuri da ke, ke ma dole za ki yi haƙuri da shi, a yi ta tafiya haka. Allah ya ba mu ikon haƙuri da juna, ya ba mu ikon jimire ma wahalhalun juna, ya sa makomanmu ita ce aljanna.